نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 8 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 28 ga watan 11 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne kasa 134, wato kasa na 134 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarkar littafin Riyadus Salihina na al-Imam Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadith, makantar da Malam Albani asasa domin da'awar salafiya. Allah idan malam kuma ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Da biyar ne? A wannan babi za ta tashi to? Ina zuwa wannan babi. Eh? Ban ji ba. Don haka ne ban sa nan ba kasa ba kenan. To, wancan da ya tsaya da uku mun tsaya babun nahi anin kirani na baina tamrataini. To da hudun babu istibabil akal bi thalathati asabi, idan za ta tashi kenan. To gyara ya zo kenan, ƙasar na 135 kenan za a tashi. To maliki ta babu istihbabil akal bi thalathi asabi'. Babun da ya karantar da mu musabbancin cin abinci da yatsu guda uku. ‘Yan yatsu guda uku, cin abinci da ‘yan yatsu guda uku. Nama za ka ɗauka ya ringa ɗauka kada ya wuce haka, abinci dai da a ɗiba dai, to, za ga abin kamar da wuya, amma mu mun jarraba sanda muka ji wannan hadisan kuma ya yiwu. Kuma har yanzu abin da muka saba kenan, in dai abincin za mu ɗiba ko shinkafa ce da yatsu ukun suna isar mutum, ni dai suna isa ta. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma za mu zo mu ji hadisan akan haka ɗin suke. Amma musabi aka ce bai wajibi ba. Idan ka ci da yatsunka dunkule to shikenan, iyaka ka fawwata ka kawo kanka asarar wannan falala ɗin ne. Wasu hibabil la'iqil asabi, sannan da kuma kantar da musabancin siɗe yan yatsu. Idan mutum ya ci abinci wanda abincin yana barin wani asar a jiki, kamar tuwo kenan, fate da sauransu, to an so mutum ya siɗe yan yatsu. Amma wanda ya ci soyayyen doya, me zai siɗe kenan kuma? Ina fatan fahimta. Sai ce wa karahati mashiha qabla la'iqiha, kuma ba zai bani karhancin share yan yatsun kafin mutum ya siɗe, tunda wani in ya gama cin sai ga kyama ne kuma ya ci yana siɗa yan yatsun, sai ya sa tissue paper ko an kace ya dan goggoge goge nan, sai to bari ce bari ya sunna. A'a, da wannan rago abincin aka ce ka siɗe din. Wastihbabi la'iqi sa'iqa saqa, sannan kuma ba zai bayanin musabancin siɗe kwanan da aka ci abinci. Sak shine mene? Plate ko kwano da aka ci abinci ko akushi, mazubi dai kawai a taƙaice. Sai ce wa akhadhal luqmati allati tasqutu minhu, sannan kuma babu zai bayanin musabancin ɗauke loma da ta faɗi daga cikin kwano. Kana cin abinci sai abincin ka ya faɗi, Lomaka ta faɗi ko tsokar naman ka, ko da ke nama ne za a ɗauka ka kaɓe, amma ɗan waken ka fa sai ya faɗi, an so ka ɗauka ka gyara ka ci abinka. Wa akaliha, da cin wannan loma da ta faɗi. Wa mashiha ba'da la'iqi bisa'idi wal qadami wa ghairiha. Sannan kuma bayan mutum ya siɗe ‘yan yatsun nasa bayan ya ci abinci, kuma ya shashafe, goggoge hannayensa da ɗan yatsunsa da kuma ƙafafuwansa. Kun gane kuwa? Shine ka gama cin abinci ka siɗe, ka siɗe, za ga cewa sai ga wasu na yin haka, ko ba haka ba? Za ga wani ya shafa a nan, ya shafa haka, sai ga an shafa a ƙafa. Duk mun tashi mun ga ana yin wannan abin, ko ba haka ba? To amma wayewa ce ta sa sai muka ga cewa wannan kuma kaman wani gidadanci ne ko kuma dai ƙazanta ma da ake kallo. To ka ji karatun Riyadus Salihin da sa wancan magabata suke wannan. Malik an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, man akala, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku ya ci wani abinci, fala yamsah asabi'ahu, kada ya goge ƴan yatsunsa da ya ci abincin. Ma'ana in an ce kada a goge, me kenan? Min babi aula kada ya wanke ma kenan. Hatta yal'aqaha aw yul'iqaha, hatta yal'aqa, sai ya siɗa ƴan yatsun. An faci ma'anar siɗewa, ka sa baki ka tsotse. Aw yul'iqaha, ko kuma ya bayar a siɗe masa ɗin. Kun fahimta? Shi ne wani suke cewa to kaga wannan akwai banin musabbancin yin aure kenan, dan ba mai maka wannan aikin ba matarka ba. Haka ko ba haka ba? Yawa, bayan da za a haka kurin ka gama cin tuwo miya kuka ka ba wani ka ce su ɗaya mun nan wani abu zai yi wa. To amma ita ta iya, tunda da kai da ka duk mallaka wuya ne, da kai da ta duk kun narke kun zama abu guda ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim ya fitar da shi. Wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala, da Ka'ab dan Malik Allah ƙara masa yadda ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akul bi thalathi asabi'a, yana cin abinci da yatsu guda uku. Fa idza faraga la'iqaha, idan ya gama sai ya siɗe ɗan yatsun nasa. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisi din. Wa an Jabir radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama amara bi la'iqil asabi was sahifa. Annabi Jabir ke cewa annabi ya umarni da a ringa siɗe ‘yan yatsu in an ci abinci, shine amara bi la'il asabi, ya umarci da a siɗe ‘yan yatsu, was sahfa, da kuma kwano ko filet ko akushi da aka ci abinci. Wa qala, kuma annabi ya ce, innakum la tadruna, domin ku ba ku san fi ai ta'amikum baraka, a cin abincin ku ina ne mai albarka yake ciki ba. Ma'ana ka ta zira, ka ta zira, kana zira abinci ne saboda mene? Ka ƙoshi, ka samu ƙarfin, ka samu lafiya, ka samu ƙarfin kaza da kaza, ka samu ƙwaƙwalwarka ta da irin abubuwan da ake cewa abinci na haifarwa. Kenan ba dole duka ɓangaren abinci haifar da wannan albarka da ke cewa. To ta yiwu a ciki akwai inda albarka take, maiwa ka bar ta a ina? A ɗan yatsanka da ka ci abinci ko ka bar shi abin. Shi yasa annabi ya ce baka san haka ɗin ba. Allah samu dace. Rawahu Muslim sallallahu. Yanzu kaga wannan abin yana ga cikin abubuwa da manzo Allah zai su ba dole yi a awon kai ka iya aura ka ce ai duk carbon carbon ne, duk protein protein ne, duk abin nan mai sauran ɗayan carbon, protein, vitamin da sauransu, zaka ce haka ne. To amma wannan hadisi na cewa to wani kuma ya fi wani a ciki. A carbon ɗin zaka samu ne ya fi albarka, a protein ɗin zaka samu ne albarka. Kuma zaka iya gane haka, ka iya shuka masara duk iri ɗaya a lokaci ɗaya, sai ga amma zan ba sai ga wata tafi wata girma kuma. Ina fatan fahimta. Da haka mai sauƙi ne, ba abin da kai ƙwaƙwalwa za ta kasa fahimta ba. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga dai shi Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi, falyakhudha, ya ɗauko lomar tashi, Falyumit ma kana biha min adha, ya kauda abin da ke tare da wannan loma na abu mara kyau, na ƙazanta. Ina fatan fahimta. Ka gutsuro lomar tuwonka na shinkafa sai ya faɗi. To ka ga wajen ma za ga babu abu za ka iya gani, musamman irin ɗakunan da muke cin abinci da teburan da ake cin abinci na zamani ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma a kaddara cewa ka ɗauko sai ga wani tsinke a jiki mala, ko ba haka ba, sai ga wani abu da wani ƙura-ƙura a jiki, to cire wannan za ka yi. Annabi ce ma kan min an da kowali a kulha, ya ci wannan loma tashi. Wala ya da a halin shaidan, kada ya bar wannan abincin ga shaidan. Wala ya musaha da bil mindil, annabi ce kar ya shafe hannunsa da hankacif ko tishu, hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai ya siɗe ɗan yatsun nasa. Fa innahu la yadri fi ay ta'amihi albaraka, don bai san a wannan cikin abincin nasa wani ne mai albarka din ba. Rawahu Muslim. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Jabir da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, inna ash-shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'anihi. Lalle shaytan na halartowa ɗayanku a kowanne abu na sha'aninsa. Duk wani abu da za ka yi, to shaiɗan sai ya halarto, saboda ya samu mene? Ba wai dan ya taimake ka ba, dan ya lalata maka lamarin, da ya samu nashi rabon a ciki. Hatta ya haduruhu inda ta'amihi, har sai ya halarto masa a wajen cin abinci. Idan har abinci shi ɗaya na ma sai ya cuce ka a abinci, ya kake tsammani ka tashi za ka yi sallah, zai ƙyale ka? Ya kake tsammanin ka ɗauko ƙwaryan za ka karanta, zai ƙyale ka? Ya kake tsammani idan ka shirya za ka je makaranta, zai ƙyale ka? Ya kake tsammani in ka shirya za ka haddace Ƙur'ani, zai ƙyale ka? In ka je ka da haddasan manzon Allah, zai ƙyale ka? In ka ce za ka yi ayyuka kari, zai bari? Kun fahimci wani abu? Ba zai bari ba. Da haka inna shaytana lakum aduwwun, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kawai kai ne zaka dage ka tukure, ka dage ka yaƙe shi, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi gaban jikinka da sauran abubuwa ɗin. Allah ya samu dace. Shine annabi ya ce lalle shaytan na halarto ɗan ku komai, hatta wajen cin abinci shaytan sai ya halarto. Fa idza saqatat luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi ƙasa, falyakhudha falyumit ma kana biha min adha, ya ɗauka ya cire abin da ke cikin ta. Al-imata shine kawarwa, shi zaka ji ce imatatul adha an dari, kauda abu, ai izalatu, kaudawa. Amma ɗayyubi da imatatan kenan, ya kauda, yana kaudawa, kaudawa. Kun fahimta ko? To falyumit ma kana biha min adhan, ya kauda abin da ke jikinta na ƙazanta. An a ce azan kuma shine ko da tsinke shi ma menene azan. Duk abin da ya cutar sunan shi mene? Azan. Duk abin da ɗabi'a za ta kyamata, hankali ya sunan shi ma mene? Azan. Shi ma majina ga ta kwabal, ita ma mecece? Azan. Kaga ɗabi'a za ta kyamata. Tsinke ko tsatsi da ka ko wannan mai yake da suna, ko kwalba da ta cutar, mene sunanta? Azan. Kai ko ice ka aje inda zai sa wani ya tuntube, shi ma sunan shi mene? Azan. Da haka sunan azan abu ne wanda ke ɗaukan ma'ana mai faɗi. Summa liyakulha wala da ahli shaitan, sai ya ci wannan loma tashi, kada ya barwa shaitan. Fa idza faraga, idan ya gama cin abincin, falyal asabi'ahu, ya siɗe yan yatsunsa. Fa innahu la yadri fi ta'amihi albaraka, don bai san a wannan abincin ne nashi ke da albarka ba. Rawahu Muslim ne. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza akala ta'ama. Anas ya ce manzo Allah kasance idan zai ci abinci, la'iq ko idan ya ci abinci, la'iqa asabi'ahu thalatha, sai ya siɗe yan yatsunsa guda uku. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Kaga wannan magana mun ji daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa daga ga sanan da Ka'ab da Jabir duk sun rawaito cewa manzo Allah yana cin abincin shi ne da yatsu guda uku. Gashi kuma ruwayar Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Qal wa qala, ya ce idza saqatat luqmatu ahadikum falyakhudha, idan lomar ɗayan ku ta faɗi to ya ɗauka kayan shi, wal yumit anha al adha, ya kauda abin da ke mai cutarwa ko ƙazanta a jiki, wali akulha, ya ci wannan abin, wala ya da ahali shaidan, kada ya baro shaidan. Wa amarna an naslutal qas'a, sannan manzo Allah ba mu umarni cewa mu siɗe Wato abin nan ƙasa, kwano ko plate. Kun fahimta? As-saltu shine katsewa da siɗewa. Ina fatan fahimta. Idan kun gama abinci, da duka wannan tarbiyya mun same ta a iyaye da kakanni muna yi. In an gama abinci ana sa da kwano. Amma yanzu wani yaron man kace su ɗebe ma san ma'anar su ɗebe, kalmar su ɗebe ɗin ma bai sani ba. Ko ba haka ba? Saboda duk abin yanzu ya zama dai ban san yadda ma za a karanta, za a fassara abin ba. Saboda wayewa kenan ko? Allah samu dace. Yanzu kowa ma da cokali ake ci, ba a ci haramun ci da cokali din ba. Haka da an gama shi kenan sai abu. Duk tarbiyyar da ake sa wajen cin abinci ba a yin ta yanzu. Sai annabi ya ce, sai ya ce wa qala ce innakum la tadru fi ayi ta'amikum baraka. Ba ku san a wannan abincin ne naku albarka take ciki ba. Wa an Sa'id bin Harith annahu sa'ala Jabir radiyallahu anhu an wudu. Daga sai dan Harith cewa ya tambayi sayyidina Jabir game da alwala. Mimma massatin naru, sanadiyar mutum ya ci abin da wuta ta taba. Kun gane? Shin akwai alwala idan mutum ya ci abin da wuta ta taba? Tambayar kenan. Me wuta ta taba? Kaman tsire, kaga wuta ta taba, kaman tuwo, shinkafa, abin nan. To kuma mutum zai iya cin abin da ba wuta ba taba ba, kaman bado, gwaiba, kankana, abu duk abin da ka ci. To ka kala biyu ne kenan, akwai abin da wuta ta dafa shi, akwai da wuta ba ta dafa. To me hukuncin cin abin yin alwala saboda abin da wuta ta taba? Faqala sai ce la, qad kunna zamanan nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace a ba alwala ba ta zama wajibi ba dan ka ci abinci. Ko mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama la najidu misla zalika at'am illa qalilan, ba ma samun irin wannan abincin sai dan kadan. Fa idza nahnu wajadnahu, idan muka samu wannan dan kadan din, lam yakul lana manadilu illa akuffana, ba mu da wani hankacin da muke wogewa sai tafukan hannunmu, wasawa'idana, da kuma sa'id, tsintsiyar hannu, shi ne daga gwiwa hannu zuwa nan wajen mahaɗar dantse ɗin nan, wa aqdamana, da kuma ta kafafuwanmu. Summa nusalli wala natawadda, sai mu sallah ba mu canza alwala ba. Wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Yanzu kun ga wannan abin da ya faɗa shine aiki ne na sahabbai, maganar shafawa a hannu da kuma kafafuwa. An fahimta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar sidewa kuma umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sallam. Guda uku aka ce, kaga ai dole wayannan suna su zama ɗaya, biyu, uku yan nan. Ka fahimta? Don ka ce ka zaka ci abincin da shi haka, ko kuma ka raba ka cire wannan, kaga wannan wanda suke jira su ne a ci da su insha Allah. Babu taksir al-aidi ala ta'am. Wannan babu zai bayanin an so yawaita hannaye a cikin abinci. Ma'ana madan ka ci kai kadai, to ka samu abokan tayi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ta'amu ithnaini kafi thalathati, abincin mutum biyu wanda za su koshi idan na uku ya zo suka haɗu zai ishe su. Wa ta'amu thalathati, abincin mutum uku wanda zai ishe su, to kafin arba'ati, idan na huɗu ya zo suka ci su hudun zai ishe su. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi. Sannan kuma kaga za su samu ladan na ukun da na hudun da zo ci abincin. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Jabir ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da'amul wahidi yakfi ithnaini, abincin da mutum ɗaya zai ci ya koshi to zai iya isan mutum guda biyu. Kun fahimta? Inda kuma za gane haka fa ana cikin jin daɗi ake wannan abun, amma inda aka sha wuya za ga ana rubutu kuma ya isa din. Sai ce wa da'amu sunaini yakfi al-arba, na biyu mutum biyu zai ishi mutum huɗu. Wa da'amul arba'ati yakfi thamaniya, abincin mutum zai iya isan mutum takwas. Rawahu Muslim, Imam Muslim fitar da wannan hadisi din shi ma. Malam ce babu adabi shirbi wasibabi tanaffusi thalatha. Wannan babu zai bayani laduba na shan ruwa ko nono ko kuma wani abu liquid. Wastihbabi tanaffusi thalatha, Sannan an so mutum ya numfasa sau uku, kada ya ta sha hatta kai ga numfashi sau uku a ciki. Idan ya sha ya sha bai ishe shi ba, zai numfasa, to ya numfasa wajen ruwa. Shine kharijal ina'i, a wajen ƙwarya. Al'ina'u shine abin da yake da mazubi na ruwa ko nono ko makamantansa. Wa karahatu tanaffus fil ina'i. Sannan hadisin zai karanta da mu kyamar yin numfashi a cikin abin da kake sha na ruwa. Kana sha numfashinka kana mai da numfashin wannan ƙwarya ɗin. Wastihbabi idaratil ina'i alal aymani fal ayman, da kuma musahabbancin kewayawa da ƙwarya in ka sha isa za ka raba wasu, to a fara da na dama, sannan na dama, na dama, sannan na dama, na dama, ba'adal mubtadi, bayan wanda ya fara sha din. Malaki an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana tanaffasu fi sharabi thalathan, ya kasance yana numfasawa ne a wajen abin sha sau uku. In ya kwankwada kwada sai aje huta, in ya kwada kwada sai aje, har sau uku, bai wuce haka. Muttafaqun alaihi. Ya'ani abin nufi ya tanaffasu kharijal ina'i, yana numfasawa a wajen ƙwaryar da yake sha, tunda musamman galiban su abin da suke sha ofin ne haka a lokacin, ko dai kofi ne ko mene ko koko ko wani abu suke sha. Mu ne yanzu mafi ruwan shan a cikin me yake da suna, imma pure water, imma bottle water shine da ake sha. Wato ko da wannan ɗin in ka sha ba a so kai ta sha ka sha shi sai ka ƙoshi gaba. In ka sha ka ɗan huta, in ka sha ka ɗan huta, shi yafi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da mun Allah su tabbata a gaishe ce ya ce, la tashrabu wahidan, ko la tashrabu wahidan ka shurbil ba'iri, kar ku sha karo ɗaya kawai kamar yadda raƙumi ke sha. Idan raƙumi ya kafa kansa ya fara kwankwaɗa ya in ka ga ya ɗago to ya cika cikin shi ne. To kakkai haka, kar ka ɗauki wannan kai ta sha sai ka gama cika ciki. In ka ɗan sha ka ɗan sauke haka. Walakin shirabu masna wa salasa, ka sha karo biyu ko karo uku. Wasammu, sannan za ku sha kuma ku ce bismillah. Idza antum sharibtum, idan za ku sha abin sha. Wahmadu idza antum rafa'tum, sannan idan kuka gama sha, shi ne wannan rafa'atum ay shabi'tum wa intahaytum. Idan kun gama kun ɗage ƙwarya daga bakin ku ɗagewa na ƙarshe, da mun rafa'a ya ɗage ko, to kun ɗage kun cire ƙwarya cire ta ƙarshe, to sai ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki ku ce alhamdulillah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, ya ce kuma hadisi ne wanda yake hasan. Sai dai malam mai sharhi yake cewa fihi wa fi sanadi Yazid bin Sinan Abu Farwa al-Hawi ar-Rahawi wa huwa da'if wa shaykhu fihi majhulun walidha da'afa al-Hafiz. Yace Hafiz Ibn Hajar ya rawaita wannan hadisi a cikin Fathul Bari. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yatanaffasa fil ina'i. Abu Qatada ke cewa manzon Allah ya hana ayi numfashi cikin ƙwarya. Muttafaq alayhi. Ya'ani yutanaffasu fi nafsil ina'i, mutum a ringa numfashi a cikin ƙwaryar da ake sharwa, annabi ya hana. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama utiya bi labani. Anas ya ce an zo manzon Allah da nono, kashi ba bima'in, an mixing din shi da ruwa. Shaba ya shubu shaubatan kenan, shine an cakuɗa an mix ɗinsa, an fahimta ko? To shaba kashi wani bina alama lam yusamma fa'ilu kenan. Shiba bil ma'i, an cakuɗa shi da ruwa. Wa an yaminihi a arabi, dama da manzo Allah daidai aka lokacin akwai wani bakauye. Wa an yasarihi Abu Bakr radiyallahu anhu, a da hagu da manzo Allah kuma Abubakar na nan, Allah ƙara masa yadda. Fa shariba, manzo Allah sai ya sha nona, summa adal a arabiya, sannan ya ba ƙauyen nan wannan nono din. Wa qala al aymana fal aymana, ku fara da na dama sannan na dama. Kun ga dai duk kimar Abubakar a wajen manzon Allah, tun daga mai waje ga mai haƙƙi, sai ya fara da mai haƙƙi din.
Ina fatan fahimta. Tunda dama ce ka'ida ta ce ayi, to sai aka yi sa ko ba ƙauye ne a dama ɗin. Ina fatan fahimta. To ba a demokuraɗiyya ba ce kai ba ƙauye dawo nan, kai Abubakar dawo nan. Ina fatan ban ci abin nan ko? Kaga danna haƙƙi ne kenan, ko ba kawa? To tunda ya kama sai a bashi shi ne sha har yake wajen Abubakar ɗin, kuma kamar ya kare sai haƙura. Qauluhu da ya ce shi ba ai khulita, an cakuda. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam utiya bi sharab. Sahal ya ce an zo manzon Allah sallallahu alaihi da wani abin sha, fashariba minhu, ya sha daga cin abin. Wa an yaminihi gulamun, sai aka sa a wannan karama a dama da manzon Allah wani yaro ne. Wa an yasarihi ashiyakhun, a hagu da manzon Allah kuma akwai dattawa. A ka'ida kuma ana fifita dattawa akan yara ne. Faqala lil gulam, sai manzon Allah ce wannan yaron, ata'dhanu li an udiya haula, zaka ba ni izini in fara da wannan dattawan manya manya? Ma'ana yanzu right ɗinka ne, ba za a karya maka kadari ba. Kun ga yadda ake yancin ɗan adam kenan, ko ba haka ba? Ba za a karya kadarinka ba, amma inda yardarka ne, haƙƙi ko naka ne kace ka ba wani, shari'a ba ta hana ba. In ka dan ba su. Faqala al-gulam, sai wannan yaro ya ce la wallah, sai ban yadda ba, har da rantsuwar shi, la uthir bi nasibi minka ahadan, ba zan fifita wani a kaina ba game da rabon da zan samu a tare da kai. Shi ne la uthiru bi nasibi minka ahadan, ai la uthiru ahadan bi nasibi minka, ba zan fifita wani ba a kan rabon da samu tare da kai. Yanzu ai wannan alfahari gare ni da gidanmu cewa manzon Allah da shani ya fara ba na sha, ko ba haka ba? To ka ga yaro very intelligent, yana da wayo, ko ba? In wasu abu ne ya rabawa, amma wannan mafkhara, wannan abin alfahari bai kamata saki ba. Fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yadi, sai manzon Allah ya miƙa wannan abin a hannun wannan yaro ya bashi ya sha. Aka ce Ibn Abbas ne. Qawlu muttafaqun alaihi. Qawlu tallahu ay wada'ahu, da ya ce tallahu, tallai tullu tallan kenan ko tilalan, shine ya aji ko ya karkata abu zuwa ga abu. Wa hadha al-gulam huwa Ibn Abbas radiyallahu anhu, wannan yaron kuma shine Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Shine da kanshi wanda ya rawaito hadisin hakan ta faru da shi. To malai ce babu karahati shirbi min famil qirbati wa nahwiha, babu zai bayanin karhancin shan abin sha daga bakin alqirba, tulu da buta, duk abin da ake yana da baki da za a kama a sha, yana da hannu ake riƙewa, da tulu da buta sauransu. Wa bayan annahu karahu tanzihi la tahrim, ko bayanin cewa wannan karhancin na tanzihi ba na tahrimi ba. Kenan malamai sun raba karhanci gida biyu, akwai na haram, akwai kuma na mene, tanzih. Sai malacin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ma anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Abu Sa'id ce manzon Allah ya hana aniftinatil asqiyati, game da shan wato ruwa daga cikin tuluna, askiya duk abin da ake shan a cikin shi, ya'ani an tuksar afwahaha wa yushrabu minha, a karya ƙoƙoƙan afwa bakin abin kuma a sha daga ciki. Abin da ake nufi, tulu in ya ɓantare ka kama ka sha, mai yawan ji maka ciwo, buta, kofi, duk abin da ka sha ya ɓantare, a hana ka sha daga cikin wannan abin ɓantararre ɗin. Shine na ha aniktinatil asqiyati, yani an tuksara, ya hana a ɓalla bakin tuluna ko kofuna kuma a sha daga wajen. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yushraba min fi kisqa'i aw al-qirba. Abu Sa'id Allah kara masa yadda ya ce an annabi ya hana a sha min fi sirqi, fi ayyana nufin famu, daga bakin wannan sika abin sha, aw al-qirba ko kuma tulu. Muttafaqun alayhi. Wa an Umm Thabit Kabashat bint Thabit ukht Hassan bin Thabit radiyallahu anhuma qalat, wannan mata ta ce dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shigo wajena, fashriba min fil qirba, sai sha daga bakin wannan tulu din, mu'allaqatin qa'iman, kuma ya sha daga butul yana rataye a cikin ɗaki ne, kuma a tsaye manzo Allah ya sha wani abu.
Fa qumtu ila fiha fa qata'tuha, sai na je sai na yanke bakin wannan tulu din, sai ya ajiye zama a hannuna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa inna ma qata'ata, abin da sa ta yanke wani bakin tulun, li tahfaza mawdi'a fami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan ta ajiye wato inda manzon Allah sa baki ya sha, wata tabaraka bi tanga neman albarka da shi, wata sunuhu anil ibtidali, kuma ta kare shi daga wulakantarwa, tozartarwa. Wa hadha alhadisi muhammulun ala bayan jawazi, wannan hadisin yana bayanin ce ya halasta kenan. Wal hadithani as-sabiqan li bayan afdal, amma hadisai biyu suka gabata suna bayanin abin da yafi ne, wal akmal, abin da yafi kamala. Wallahi alama, Allah ne fi sani. Kuma za mu kwana a nan sai in Allah kai mu mako na gaba. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.